Da aka yi bikin mai gidan da 'yar aikin, uwar gidan ta ki zuwa filin bikin, amma dai bai hana ba an ɗaura aure, an yi komai da komai. Da yake tana jin haushin 'yar aikin ta aka auro mata. Sai suna hira wata rana da 'yarta 'yar ƙaramin, tana tambaya ina anti wane, sai take ce ai anti wane yanzu ta zama matan babanku, ta zama antinku asali ai babanku ya aure ta, ta zama kishiyanku, ta zama kamar mamanku ita ma. Sai take ce yauwa mommy, dama ina son gaya miki wani abu. Sai ta ce meye ne? Ta ce kin tuna lokacin da kika yi tafiya kika bar mu da anti wane? Eh. Wai aka da gansu suna ta wasa da daddy a falo. Sai matan ta ce suna wasa da daddy a falo, ya wasa kamar yaya? Wai mom, ban sani ba, amma dai na ga anti wane ta zanna a kafan daddy suna ta dariya suna ta wasa. Daddy ya rike riganta ya cire. Bata kara magana ba sai maman ta tsayar da ita kar ta faɗa wani abun da bai kamata ba. Ta ce me kika gani kuma? Sai ta ce babu. Kuma ta tsayar da yaren, kuma da gaske yaren abun da ta gani ta faɗa, bata ga sauran abun da ta gane sauran me ke faruwa ba. Sai ta gano cewa ashe 'yar aikin nan ta daɗe tana cin mutuncinta. An daɗe ana cin mutuncinta a gidan da sun daɗe suna cin amananta da mai gidan da 'yar aiki. Yanzu ta ji a bakin 'yarta, kuma ta san 'yarta ba za ta mata karya da irin ta haɗa irin wannan magana ba. Gashi yanzu kuma auro 'yar aikin da gaske. Sai ta ce to in Allah da tunda bata zo da halayya mai kyau ba, ta bi ta hanya mai kyau ba, ita yanda ta shigo in Allah yadda ta haka za ta fita. Haka nan matan nan ta je ta nemo ita ma kayan mata haka ta zo ta yanzu ta fasa tafiya. Mai gidan ta ɗan fara shiri da shi. Ta zo ta nema ta shirya da mai gidanta, ta ɗauki ta nemo kayan mata ita ma ta yi amfani da shi ta jawo hankalin mai gidanta ya dawo. Ke 'yar aiki yanzu an auro ki, ga shi kin shigo ga mai gidan yanzu kuma ita ce ba ta shigan malamai. Ga mai gidan yanzu ba ta gane kansa, gaba ɗaya hankalin shi ya koma kan matansa na fari uwar gidansa. Ta zanna tana ta tunani ya za ta yi. Duk wasu abubuwan da take yi baya yiwuwa. Matan gaba ɗaya uwar gidansa ta ɗauke hankalinsa. Ta sa baya kula amaryan. Sai shi ma lokacin sai zanna ke ta tunani wasu abubuwan da amaryansa nan take masa fa. Kai shi bai yarda da ita ba, a ce ma budurwa ce ke kina zama ba aure kika yi ba, wasu abubuwan da ta iya take ta mishi a ɗaki. Yana shakkan fa ko tana yin wasu abubuwan a waje. Shi ma gaba ɗaya sai hankalin shi fara fita a kanta. Dama inda yake cewa yana son ta kaza kaza, ba wai son ta yake tsakani da Allah har haka ba ne. Shi kawai yana so dama ya dinga lalata da ita ne. Irin cika baki irin na mazan nan da yana son ta dai don kwanciya, amma ba wai don matansa kamar yadda ya ɗauki matansa da muhimmanci da sauransu ba. Haka dai aka ci gaba da zama, 'yar aiki aka fara mata wulakanci ita ma. Ta zo ta gwammace me saka ta cikin irin wannan auren. Da ma ta sani da ba ta yi ba. Haka ta zo ta samu ciki, 'yar aikin kenan. Matan ma ta zo ta yi ciki, suna zama dukansu har yanzu. Amma baya cika kula ta. Cikin da Allah ta cikin da ta zo ne ma kawai ta samu cikin a take. Tun daga baya bata ma kai ko wata ɗaya ba ya zo ya daina kula ta. Ita 'yar aikin kenan gaba ɗaya matan ta yi maganin shi, ta aiki da kayan mata, ta jawo hankalin mai gidanta ya dawo. Haka 'yar aikin ta saya tana ta dana sani. Da bata auri mutumin nan ba. A garin wulakancin da yake mata, wata tana tafiya ma sai mashin ya ɗan buga ta, ta faɗi sai ta yi ɓari. Da ta yi ɓari haka ta je asibiti ta dinga zama, mutum nan bai ma damu da ita ya kula da ita ko wani abu ba. Da ta dawo ta ce gaskiya ya sauwaƙe mata ya sake ta. Haka ya zo ya sake ta don hankalin shi ya dawo kan matansa. Matansa kuma ta ji daɗi. Yanzu mai gidanta ya dawo suna zaman su lami lafiya. Darasi a wannan labarin shine matan abun da ta yi wa mai gidanta ba ta kyauta ba. Don ko da me ya haɗa su bai kamata ce ta haɗa shi hakkin shi ba. Ke kuma mai aiki kina ga kamar yana da matsala da matarsa, kika zanna kika ware kafa kina kamar za a aure ki. Wannan darasi ne wa mata gaba ɗaya. Masu aiki wanda kuna kamar za ku ɗauke gidan, ku ɗauke hankalin mutum, mazajen mutane, ku nisu. Matan aure ma ku wanda kuke ga kamar za ku iya ku ba mazajen ku wahala ta hanyar hana su harka abin da hakkin su da sauransu, kuma ku kula. Darasi ne wannan, da bata fara ba da ba kai haka ba. To jama'a, assalamu alaikum. Ku subscribe, ku share, ku comment, sai ku biyo mu ku ji wasu labarai masu daɗi. Assalamu alaikum.